Me kai na ƙoƙari na miƙa da'awa ta Allah? At least ko 'yar pamphlet ka buga ka tura, ko 'yar littattafai ka saya ka tura ƙauyuka, ka kai wa mutanen da suke kilomita 10 tsakaninka da sunan wanda ba su san musulunci ba, me kai? It's a challenge, wannan ƙalubale ne.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 13 ko 14? 13 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ta yi daidai da 2 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Muna nan dai a Suratun Namli, amma kafin mu tashi akan sababbin ayoyin da za mu karanta a yau, na yi bayani cewa akwai abubuwan da za mu ciro, mu zaro daga ayoyin da muka fassara a jiya da yardan Allah subhanahu ta'ala. Za mu koma daga aya ta 15. Aya ta 15, za mu yi reverse kaɗan mu ciro su daga kissan Annabi Sulaiman alaihi salam. A inda Allah ya ce, "Walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilman," mun ba wa Annabi Dawuda da Sulaimana, uba da ɗa kenan, mun ba su ilimi na annabci da ilimin manzanci da sanin shari'ar Allah da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dukkansu sun nuna yabawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, wanda ya fifita su sama da mafiya yawancin bayin da Allah ya halitta. Duk wanda aka bashi annabci ko manzanci, to gaskiya shine sama da mutane, shine sama da mutane. Babu wani mutum da ya fi annabin Allah, babu wani mutum da ya fi manzon Allah. Su ne the highest rank a cikin al'umma. Bayan su sai as-siddiquna, siddiƙai suke bin su. Bayan siddiƙai sai su ash-shuhada, shahidai, sai as-salihina, salihan bayi. Amma a ɗan adam idan Allah ya baka annabci ko manzanci, to ya baka the highest rank a cikin sama da mutane. To sun gode wa Allah da ya fifita su, ya musu irin wannan ni'ima ɗin. Suka ce wannan falala ce ƙwarai da gaske bayyananniya wanda kowa ya santa dama. Annabi ko manzo babu wanda ya kai shi daraja a cikin mutane. Bayan haka, wa waritha Sulaimanu Dawud. Bayan Annabi Dawud ya rasu, sai Annabi Sulaimana ya gaji mahaifinsa a wajen annabci ɗin. Kuma daga cikin ni'imar da Allah ya masa, ya ƙara masa sama da annabci, sai ya sanar da shi dukkan harasan tsuntsaye yana jinsu, kuma Allah ya ba shi komai da yake bawa bayi na masu mulki. Annabi ne kuma mai mulki, annabi ne, manzo ne, kuma ga mulki. A cikin falalan da Allah ya masa, ya ji maganan tururuwa lokacin da tururuwan take umurtan wato jama'arta, al'ummanta, cewa su shiga cikin ramukan su kar Annabi Suleiman ya zo ya ninnike su. Annabi Suleiman a wannan sai ya samu darasi. Ya ce a matsayin shi na ɗan adam, shi annabi ne kuma mutum ne shi. Idan har tururuwa ta zamanto tana da kyakkyawan leadership da jagoranci, har tana jima 'yan uwanta, al'ummanta tururuwa tsoron kar a zo a murƙushe su, kuma tana neman musu waje mai abun nan, waje da yake safe, wato waje da yake da kariya, cewa su shiga cikin ramukansu gaba ɗaya.
Saboda kar Annabi Sulaiman ya zo ya niƙe su, ya tattake su da runduna ba tare da shi Annabi Sulaiman ɗin kuma ya sani ba. Annabi Suleiman a wannan sai ya karanci darasi na leadership, na jagoranci, na shugabanci, cewa idan har 'yar tururuwa irin wannan tana jima al'ummanta tsoron abin da zai halaka ta ya niƙe ta, kuma tana saboda maslaha ta neman musu waje da yake da kariya daga halaka, to shi a matsayin shi na ɗan adam da Allah ba wa hankali da basira, ya kamata ya jagoranci al'ummansa jagoranci na adalci, ya yi iya iyawarsa ya kare al'ummansa daga faɗawa cikin hatsari ko bala'i, ya jagorance su akan adalci da kuma gaskiya, ya ji musu tsoron dukkan abin da zai halakar da su, da zai zamanto musu fitina, ya yi tsayuwan daka ya kare rayukansu kamar yadda wannan 'yar tururuwan ta yi wa al'ummanta. Sannan abu na biyu, a maganan shi, maganan tururuwan, sai Annabi Suleiman ya gano akwai adalci da tare da ita. Sai ya nuna Annabi Suleiman ba azzalimi ba ne, ba wai zai taka su ba ne ya murkushe su kan zalunci. Ya ce bai sani ba, domin ba su sani ba, domin su sun yi ƙanana, cikin ciyawa suke, shi kuma Annabi Suleiman alaihi salam a haye akan dawakansa yake, ba zai gansu ba. To ya kamata idan mutum zai yi magana ya yi adalci wa shugabancin shugaba, ya zamanto bai sani ba, zai tattake mu ya kashe mu, kaga barna ne, amma ba tare da sani ba. To kaga ya yi adalci a nan. Annabi Suleiman da ya ji wannan sai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba shi wannan iko na jin magananta, har ya samu wani darasi daga wannan 'yar tururuwa. Ya gode wa Allah a bisa wannan, kuma ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa a zuciyansa wato gode wa Allah a kowane lokaci, kar irin wannan mulkin da matsayin da Allah ya bashi ya zamanto masa dalilin halakan shi na jiji da kai da jin cewa shi isasshe ne, kuma ya riƙa gode wa iyayensa yana sunkuyar da kai a gare su. Sannan ya yi ba shi ikon yin duk wani aikin da zai sa Allah ya yarda da shi, kuma ya sanya shi aljanna, domin galibi shugabanci yana halakar da al'umma, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin Suratul Haqa, yayin da zai jefa waɗansu a cikin wutan jahannama zai ce: "Khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim." Daga cikin abin da zai kuka zai ce: "Halaka anni sultaniya, mulki na ya me ya halakar da ni." Galiban mulki yana halakarwa, mulki yakan sa mutum jiji da kai. To ballantana shi Annabi Suleiman fa, an ba shi ma aljanu gaba ɗaya da under his control, aljanu gaba ɗaya. Yana da iska kuma da Allah ya ba shi guguwa, sannan kuma Allah ya ba shi tsuntsaye da duk waɗansu nau'in dabbobi suna cikin umarninsa, control ɗinsa. To wa ya kai Annabi Suleiman mulki? To amma kullum addu'ansa Allah ya ba shi ikon aikata aiki. Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kullum fatan shi Allah ya sanya cikin bayin Allah nagartattu. To da ga yanzu yanda ya tashi kwatanta adalci, wa tafaqqada tsaira, kullum sai ya binciki tsuntsaye da Allah ya damƙa masa amanansu, domin ya ce wa hushira li Sulaimana, Allah ya tara wa Annabi Sulaimana cikin rundunansa minal jinni wal insi wat tayri, bataliyon bataliyon ga sanan duk Allah ya tara masa. To yana daga cikin adalcinsa, kullum yana bincikan su ɗai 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 ɗai, ya san lafiyan kowa, ya san inda kowa yake, kamar yadda sojoji ko 'yan sanda Kullum da yamma ana following up, ana haɗuwa a ɗauki menene attendance, a ji ina wane ya je, ina wane ya shiga, ina yake. A nan ne za a san eh, bai da lafiya ne, ina yake, an kai shi asibiti. To ina wane? A wane bai zo ba, ina ya shiga, ina ne? Duk wannan yana nuna shugaba ya zamanto mai adalci, yana ɗauka attendance, yana bincikan al'umman da Allah ya damƙa amanansu a hannunsa, domin kar wani ya je ya halaka ba a sani ba, ko ya shiga wani aikace-aikace ba a sani ba. To a cikin wannan binciken ne ya binciki tsuntsaye sama da ƙasa da Allah ya tara masa, sai ya ce bai ga huda-huda ba, bai ga tsuntsun nan alhuda-huda ba. Ina alhuda-huda ya shiga? Mu duba, har ya gano tsuntsu guda ɗaya cikin tsuntsayen nan da Allah ya tara masa baya nan, shine kuma a cikin tsuntsayen nau'in alhuda-huda ne baya nan. Kaga sai da ya gano cewa baya nan. To kaga bai roƙi pass ba kenan idan zai tafi, tunda ya ce junudahu, Allah ya tara masa runduna na tsuntsaye, runduna na aljanu, runduna na mutane, duka suna under control ɗin shi. Ina alhuda-huda ya je without, bai karɓi pass ba, without permission, ba tare da abin nan ba? To kaga an samu gibi a nan. Shi kuma a matsayin shi na shugaba ya ce zai yanka shi ko ya masa azaba mai tsananin gaske ko ya kawo hujjan da zai kare kanshi. To kaga idan mutum ya kawo hujja, to ya kamata shugaba ya gamsu da hujjar ya ƙyale shi. Kaga da ta kawo hujjar ya janye wannan uquba, punishment din, hatta ma kisa da yankan da zai ma tsuntsun ya janye. To kaga idan mutum ya kawo evidence, ya kawo hujja da cewa gashi gashi abin da ya faru, wallahi ranka ya daɗe, asibiti na je, zazzaɓi ne ya kama ni, kuma ga takardar asibiti, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Shi ma mutum ya kawo hujja, kuma in ya kawo hujja genuine ya kamata a karɓe ta. To hujjojin da ya kawo shine shi wannan tsuntsun ya yi tafiya, yana daga cikin masu kawo labarai, sai ya je daulatu ƙasar Saba'a, sai ya tarar da Bilkisu mace ita ce take shugabantansu, tana da mulki, tana da babban kujera na mulki, amma kash, ya same ta tana bauta ma rana maimakon Allah Maɗaukakin sarki da ya mata ni'ima da wannan mulkin. Ta yi butulci wa Allah. Hatta tsuntsu ma ashe in ka saba wa Allah, kana saba wa Allah, yana jin zafi. Duk wata halitta, kamar yadda Allah ya yi bayani lokacin da Kiristoci suke cewa Isa ɗan Allah ne, takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu haddan an da'aw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha min waladin. Lokacin da sammai suna girgiza, suna so su rubto sammai, lokacin da ake cewa Isa ɗan Allah ne, Kiristoci su ba su san ya sama take ba a lokacin. Ƙasa tana dab da ta daddare, ta kekkece, ta hautsi ne kawai, kowa ya burma cikinta kawai ta shafe shi. Duwatsu nan manya-manya suna dab da su hankaɗo su faɗo kawai su murgino a doron ƙasa, duk abin da suka samu su nike shi. Sammai da ƙasai da duwatsu, in ji Allah subhanahu ta'ala. Amma Allah ne yake controlling ɗinsu. Duk me yake ja wannan? Harcen ɗan adam na menene? Jingina wa Allah abin da Allah bai cancance shi ba. Amma kaga shi lokacin da zai faɗa Allah yana da ɗa, Isa ɗan Allah, Isa ɗan Allah, har ma yana shan ma coke ko ruwan sanyi ma yana lecture, ɗan Allah, ɗan Allah, subhanallah, wanda bai dace Allah a ce ya riƙi ɗa ba. To kaga tsuntsu ma ashe in kana saba Allah yana kishi. Da ba don Allah ya ba wa Annabi Sulaiman alaihi salam ikon jin maganan tsuntsaye ba, da ba za mu taɓa ganin duk wata halitta tana kishin Allah ga wanda suke haɗa Allah da wani. Suna in kai shirka da Allah suna jin haushi, suna da kishi ƙwarai da gaske su far maka. To saboda haka kar ka yi mamaki idan kana yawan saɓon Allah, ka wuce wani layi kawai kare ya yayyaga ka ya cije ka, ka rasa sanin menene. Yana kishin abin da kake yi na saɓa wa mahaliccinsa. Ko ni maciji ya sare ka, ko wata rina ta harbe ka, ko wani abu dai yayi attacking ɗinka cikin halittun Allah, saboda suna jin zafi idan suka ga kana taɓa Allah mahaliccinsu.
Kuma a cikin halittun da suke taɓa Allah, Allah ce ba irin ɗan adam. Wa kanal insanu akthar shay'in jadala. A cikin halittuna babu wanda ya kai ɗan adam ta'annuti da menene da mun karan tsaye, in ji Allah. A cikin duk halittu babu wanda ya kai ɗan adam mutum. To wata rana idan abu kaga ya same ka, to galiban saboda wani abun da kai wa Allah na rashin mutunci, na rashin kimanta, na rashin darajawa, shi yasa wata dabba sai ta maka ta'addanci baka san menene dalili ba. Allah ubangi ya rufa mana asiri. To kaga wannan tsuntsuwar huda huda sai ta zo ta gaya wa Annabi Suleiman, na zo maka da wani labari ne, ranka daɗe, wanda baka san da shi ba. Kaga yanzu menene? Ya ɗauko information ne. Kaga aikin jarida inda ya fara samo labarai, ya ɗauko labarai ne daga source ɗinsu, ya kawo ma wato managing director, shugaban shi, ya kawo labaran, bai kai su ko'ina ba, ya kawo information ɗin zuwa ga shugaban shi. Ya ce, ranka daɗe, na je na samo wani labarin da baka san da shi ba. Labarin shine na samu wata mace a ƙasar Saba'a, ita ce shugabansu, an ba ta komai abinda ake ba masu mulki, kuma tana da babban kujera, amma sai dai na same ta babban laifinta, ranka daɗe, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna bauta wa rana sun bar Allah. Ya kamata Allah da ya mata wannan ni'iman, ya bata wannan mulkin, ya bata komai, ya kamata shi ne za ta bauta wa a matsayin gode wannan ni'imar da ya mata. Kuma shaidan ya ƙawata musu wannan ibadar ta ranan, sun riƙe ta hannu bibbiyu, sun rungume ta. Ya ƙawata musu cewa hakan shine daidai. Kuma wannan aƙidar ta hana su gane tafarkin Allah madaidaici, shine tafarkin tauhidi da kaɗaita Allah. Eh? Ashe bai dace ba, ranka daɗe, an yasjudu lillahi, su yi wa Allah bauta, su bauta wa Allah da yake fidda abinda ke ɓoye a cikin sammai da ƙasai, kuma ya san dukkan abinda ake ɓoyewa da abinda ake bayyanawa ba? Bai dace a ce ta karɓi kalman shahada ba, Allahu la ilaha illa huwa, ta riƙe Allah shi kaɗai wanda ba wanda ya cancanta a bauta wa sai shi, kuma shi ne ubangijin al'arshi mai girma? To kaga shi yanzu ya kawo hujjan shi, ya kawo evidence, ya kawo hujjoji ga abin da ya sa baya nan, ya je samo wannan information, labaru ne. Yanzu da ya kama wane ne? Managing director. Shi kuma ya ce menene? Zai tabbatar ce wannan labarin ingantacce ne, tabbatacce ne, kada a zo a yada abin da bai dace ba. Kada sai ya ce so tananzur, za mu bincika, za mu yi bincike mu tabbatar da labarin nan naka, a sadakta am kunta minal kazibin, gaskiya ka kawo ko kuma ƙarya ce ka shirya, za mu binciko. To ku duba yanda in an kawo information kar a yaɗa shi, a ajiye shi. Idan aka kawo labarai kada a yaɗa sai an je an tace, an bincika, an tabbatar haka ne. Wace hanyar binciken Annabi Suleiman ya yi? Shi ne ce je ka da littafi na wannan takarda, wasiƙa, aika musu. In ka je ka jefar da shi kawai, ka dawo mu ga ya za su yi reacting, ya za su yi responding, ka duba. Ita kuma daga samun takardan ita ma bata ɓoye ba, ta ce wa jama'anta, ya ku fadawana, ya ku jama'a na, an jeho mun da littafi, an kawo mun littafi an ajiye mun. Kuma ku duba ita ma adalcin da ta yi, ta ce littafi ne kitabun karim, littafi ne mai girman gaske, daga babbar masarauta ce ta Annabi Sulaiman. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Daga Annabi Sulaiman ya zo, kuma da bismillahir rahmanir rahim aka buɗe takaddan. Ga abin da takaddan ta ƙunsa: Allah ta'alu alayya, kada ku yadda ku ja da ni, kada yadda ku ce za ku yi fito na fito da ni, kada ku yadda ku ce za ku ɗaga kanku ku nuna girman kai. Abinda nake so in kun karanta takarda ɗin nan, Wa atuni muslimin, ku zo ku yi saranda kawai a gare ni, ku karɓi addinin musulunci, ku zo mun kuna da musulmi masu miƙa wuya ga Allah. To kaga anan da'awa ce ta su daina shirka su bauta wa Allah shi kaɗai. Kaga sai ya taɓa don ya tabbatar abin haka ne, sai ya kira su zuwa ga tauhidi. Domin duk mai shirka idan ka taɓo tauhidi zai ɗan ja da kai. To yana so ya gane, sai ya taɓa asalin main topic ɗin. Sai ta ce, to ya ku fadawana da rundunonin soja manya-manya gaba ɗaya ya tara su. Ta ce, doga abin da takarda ta ƙunsa, kuma ni bana yanke hukunci sai mun tattauna. To kaga wannan shugaba yana nuna ce lalle ya kamata a yi shawara, ya shawarci al'ummansa, ya shawarci jama'ansa, ya shawarci masu ruwa da tsaki. Su kuma daga tashi ɗin sai suka so su yi abin da Annabi Suleiman ɗin baya so. Domin ya ce, Allah ta'alu alayya, kada ku yadda ku ce za ku nuna mun girman kai da isa. To su kuma sai suka so su nuna wannan wajen, suka ce, nahanu ulu quwwatin, mu ba abota ƙarfi ne, wa ulu ba'asin shadidin, mu barada ne masu tsanani ne a wajen yaƙi. Kun ga abin da Annabi Suleiman iya expecting, kuma ya musu woni kada su yadda su ce za su nuna masa ɗagawa, saboda ya fi su ta kowane ɓangare. Rundunar aljanu kawai zai tura musu, kawai aljanu kawai zai tura musu. Ina fata an gane ko? Shikenan sai suka ce, amma ranke daɗe, abin da kika ga ya dace shi zaki, mun bar miki al'amari. Ita lallai ayoyin nan sun nuna tana da hankali, tana da basira, tana da hangen nesa. Wataƙila shi yasa Allah ya bata mulkin. Sai ta ce musu, a'a, wato wanda suka fi ƙarfin ku fa in suka shigo suka ci ku a yaƙi, to rugurguza duk wani abin da suke a gari. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sannan duk wani babba da ake ganin shi da mutunci, in an ci gari da yaƙi fa kaskantattu ake mai da su. Su ne bayi kawai, fursunonin yaƙi ake mai da su. Kaga babban mutum mai daraja da shine wane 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 da suke riƙe da ƙasa, su ne ƙusoshin ƙasan, sai kaga gaba ɗaya an kwashe su a matsayin bayi, fursunonin yaƙi. Aje ana bautar da su, ana dukan su, ana wulaƙanta su, ana ƙasƙanta su. Ta ce kada mu yadda wannan ya kasance a ƙasanmu, a lalata mana ƙasa sannan a ƙasƙanta mu, kada a yi haka. Amma ita ma sai ta yi siyasa. Duk huda-huda fa yana makale yana kallo, yana da ɗan information, yana da ɗan information da labaru gaba ɗaya. Sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin. Ita ma da yake tana da basira, ta ce ita ma za ta gwada su. In masu son duniya ne za ta gane, in masu Allah da annabi ne, masu da'awa ta gaskiya. Domin a takardan abin da aka nema su yi, su miƙa wuya ga Allah kawai, shi ne takardan take nema. Takardan akwai da'awa zuwa ga tauhidi, a bauta wa Allah, a miƙa wuya ga Allah. Amma mu aika ‘yar kyauta mu gani. Kun ga yanda za a yi bribing kenan ‘yan jarida. Za a ba wa ɗan jarida wani abu mai kauri, ya canja bayani, ya canja information, ya canja abun nan. Sannan shi director, managing director, shi ma in kwaɗayayye ne ko DG, director general, yanzu wannan kyautan shi za a kaiwa gaba ɗaya, a kwashe a kai masa. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Za a kai ma managing director ko DG gaba ɗaya na labaru na information kyauta gwaggwaɓa. Idan aka ga ya karɓa, ya yaba, ya turo takarda ya ce to ba damuwa, a ci gaba da abin da ake yi, to makwaɗaici ne, makwaɗaici ne. Ai distorting information, an canja information, jarida ba ta yi aiki ba, jarida ga barna ana yi, ta yi rufa-rufa saboda an ba da kuɗi, ta ƙi ta bayyana haƙiƙa ne. Ga shirka ana yi, an ba da kuɗi, an ce tauhidi ne, babu damuwa, a ci gaba da yi. To shine ta ce ita ma za ta Idan ta ga kyauta ba ta karɓu ba, ta waɗannan ba ‘yanci da addini ba ne. Kun ga ai annabin Allah ne kuma mai mulki kuma at the same time. Yayin da kyautan ta ishi Annabi Suleiman, ta riske shi, sai ya ganta, ya kalli kyautan, sai ya yi dariya, ya ce, "Atumidduna ni bi malin? Cin hanci za ku bani? Ai abin da Allah ya bani ya fi abin da kuke da shi. Shine annabcin da Allah ya bani kawai ya ishe ni. Ai Allah ya ɗaukaka ni, ai Allah ya daraja ni, ai abin da Allah ya bani ya fi kuɗi." Saboda haka ya ce, wannan ‘yar kyautan taku da kuke alfahari da ita, irje a mai da ita, ba zan karɓe ta ba. Kuma falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wala nukhrijannahum minha azillatan wa hum saghirun. Za mu kawo musu rundunan da ba za su taɓa iya tarar rundunan nan a faɗa ba, ba za su iya fuskantar rundunata ba. Kuma sai mun fidda su daga ƙasar suna masu a ƙasƙantattu, bayi wulaƙantattu, a haka za mu mai da su. To kaga nan abinda ita ta yi hasashe kenan, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhillatan wa kadhalika yaf'alun. Kaga don ya nuna musu example ya fi su ɗin, ba hari ya kai musu ba, sai ya nuna musu wani ɗan abin mamaki, shine ya tura aka ɗauko kujeran mulkinta da gadon sarautanta aka kawo. Ita kuma da ta ga an mai da kyauta ba a karɓa ba, ta ce rundunanta gaba ɗaya, mu tattara mu je wajen shi kawai, muna masu saranda, mu je kawai. Shine ta zo daga fada, ta zo kuma ta ga lallai wannan bawan Allah ya fita komai, ga addini, ga tsoron Allah. Ta ce, ya Allah, na zalunci kaina, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Wane ne dalilin musuluntanta gaba ɗaya da al'ummanta? Tsuntsu ne, huda huda. To kai me kai? Me kai na ƙoƙari na miƙa da'awa ta Allah? Me kai? At least ko ‘yar pamphlet ka buga ka tura. Me kai? Ko ‘yar littattafai ka saya ka tura ƙauyuka. Me kai? Ka kai wa mutanen da suke kilomita 10 tsakaninka da sunan wanda ba su san musulunci ba. Me kai? It's a challenge. Wannan ƙalubale ne. Idan har tsuntsu huda huda, ya tsuntsuwa za ta zamanto dalilin kare jini, Allah ya amfani da ita wajen zubar da jini, kare jini. Da Annabi Suleiman in ya je murƙushe garin yake, ya kakkashe su gaba ɗaya. Huda huda ya zamanto dalilin kare jinin al'umma guda, ya zamanto dalilin kare mulkin waɗansu bayin Allah, ya zamanto dalilin ɗaukakansu da izzansu, domin Annabi Suleiman ya ce zai ƙasƙanta su, zai fidda su daga garin suna ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Amma musulunci nan sai ya mai da su masu izza, masu izza, masu ji da kansu. Duka tsuntsu ne ya zamanto dalili. Tsuntsu ne ya zamanto dalilin yaƙan shirka a garin gaba ɗaya. Tsuntsun nan ne ya zamanto da yardar Allah ya zamanto suka zamanto al'umma akan turban tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma har ila yau, da fa an karɓi cin hanci gaba ɗaya, da waɗannan abubuwan ba su samu ba, da ba su kasance akan tauhidin ba. Kun ga wannan yana nuna mana duk labarin da aka zo a tace shi, a tabbatar da shi kafin a yaɗa shi. Duk labarin da zai zamanto dalilin asarar rayuka, kar a yaɗa shi, domin wannan labarin ya ƙwaci rayuka, da rayuka za su halaka. Duk labarin da zai zo a yi asaran dukiya, kar a yaɗa shi, domin da tsuntsun nan bai tsaiwan daka ba ya kawo information labarun nan, to da Annabi Suleiman ya rugurguza garin gaba ɗaya, da duk dukiyansu an ƙona, an ci wanda za a ci a matsayin ganima. Duk labarin da zai zamanto wato karan tsaye ga Allah, da zai ƙarfafa kafurci da shirka, kar ɗan jarida ya yi shi. Duk abin da zai faranta wa Allah shi za ka yi. Ya zamanto dalilin wato kore shirka da yin abin da Allah Maɗaukakin sarki so. Abubuwa dai daban-daban ga sunan, alhamdulillah. Ya kamata mutane masu yaɗa jita-jita su ɗauko magana su yaɗa ta, a tada faɗa, a yi ƙone-ƙone, a rasa dukiyoyi, A rasa rayuka, a ci mutuncin al'umma, a ci zarafinsu. Duk abin da mutum zai gudu ma a yi shirka, a fusata Allah, kada mutum ya kuskura ya yi a duk abin da Allah ya mallaka masa. Wannan su ne abubuwan da nake so in extracting nasu, in ciro mana su daga waɗannan ayoyin. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah Ubangiji ya datar da mu. Yau da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi a aya ta nawa, Malam Yusuf?
45.
Na?
45.
Aya ta 45, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad, wallahi tabbas, arsalna ila samuda, mun aika ma ƙabilan Samudawa, akhahum, ɗan uwansu, Salihan, Annabi Salihu. Me ya ce musu? Ani abudullaha, ku daina shirka, ku daina bauta wa gumaka, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da komai, kada ku haɗa shi da kowa. Yayin da ya zo musu da wannan aƙida ta tauhidi wanda take kawar da aƙidar bauta wa gumaka, fa'izahum fariƙani, sai mutane suka kasu kashi biyu su Samudawan. Waɗannan suka yi imani da shi, suka bi shi, suka karɓi saƙo da ya zo musu da shi hannu bibbiyu, suka yi imani da Allah, kuma suka ƙaurace wa gumakan gaba ɗaya, suka bijire musu. Sauran kuma suka tirje, suka kafe akan gumakansu, cewa ba wanda zai raba su da allolinsu in nan, babu wanda isa ya raba su da gumakansu. To anan sai aka samu sun rabu gida biyu, yaktasimani, suna ja da juna, suna faɗa da juna, suna gaba da juna, saboda aƙida ta bambanta. Sai aka samu mumunai masu bauta wa Allah, kaɗaita Allah, sai aka samu mushrikai masu bauta wa gumaka da masu shirka da Allah. Kaga duk inda tauhidi yake ai bai zaman lafiya da shirka. Duk inda mushrikai suke ba sa taɓa zama lafiya da masu tauhidi. Duk inda mumunai suke ba sa taɓa zaman lafiya da kafirai. To haka sai suka zamanto two parties, kafirai da mumunai. Kullum cikin rigima ake, kullum cikin faɗa ake, kullum cikin tashin tashina ake. Waɗannan suna condemning, waɗannan suna supporting. Ƙala, sai Annabi Salihu ya ce masu kafiran da suka kafe akan bauta wa gumakan, baya kawo musu hujjan da za ta tabbatar musu cewa shi annabi ne na Allah, manzo ne na Allah, sai suka ce ƙarya kake yi, in kai manzo ne na Allah to ka kawo mana wata azaba mana, ka roƙi Allah ya kawo mana azaba, ya saukar mana da bala'i. Sai ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, ku bi abun a sannu a sannu da Allah, ku yi amfani da hankali da ƙwaƙwalwa. Daga wa'azi sai ku roƙan makanku bala'i, ba za ku yi tunani ba tukuna? Daga wa'azi ku ce a roƙan muku Allah ya saukar muku da musiba da bala'i da azaba. Lima tasta'jiluna bisayyi'ati qabla alhasanati? Me yasa kuke gaggawan kai mummunan abu ya same ku maimako ku yi gaggawan karɓan kyakkyawa? Ai in kun karɓi addinin nan, kun karɓi saƙona, ai shi ya fi muku alheri. Allah zai gafarta muku, Allah zai muku rahama, Allah zai yalwata ku da dukiya, ya yalwata ku da ‘ya'ya, ya yalwata ku da gonaki, ya yalwata ku da ƙoramai da ruwa da koma da komai. Ku roƙi wannan, ku yi gaggawan karɓan wannan alherin mana, maimako ku roƙan ma kanku bala'i da musiba. Kawai da an taɓa ku ce a sako muku da bala'i.
Me yasa ba kwa fatan alheri wa kanku? Eh? Laula tastaghfiruna Allah. Me yasa ba kwa sha'awan ku nemi gafaran Allah, ku tuba daga shirkan nan, ku koma ma Allah, ku yi sulhu da Allah? La'allakum turhamun. Idan kuka yi haka, ai rahamar Allah za ta shafe ku. Me yasa ga rahama ga azaba, kullum ku azaba, kullum ku bala'i, kullum ku fatan mummunan fata wa kanku kuke yi? Me yasa kuke gaggawan irin wannan? Eh? Kamar yadda ya zo a cikin suratul Isra, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban aliman wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khairi wa kana al-insanu ajulan lima tasta'jiluna. Irin shi ne wannan, wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khairi wa kana al-insanu ajula. Dan adam yana da gaggawa, sai ka ga yayi ta roƙan ma kanshi bala'i, yayi ta roƙan kanshi bala'i. Yanzu misali da za a yi sata wani abu a nan, a ɗan saci wani abu a nan, sai ka ga ɓarawon ya fi ce Allah tsine ma wanda ya sata, wallahi mu haɗu a yi addu'a Allah rugurguza shi, wai don ya nuna cewa inda ya nacin nan shi fa innocent ne, alhalin shi ne ya fi wanda ya sata. Ya kaga ya fi zaƙalƙalewa. Eh, wallahi tallahi Allah tsine ma wannan ɓarawo, Allah rugurguza shi, eh, Allah maida masa sharrin shi kaza. In an bincika ya kaga shi ne. To me yasa yayi saurin roƙon ma kanshi wannan bala'i? Eh, me yasa yayi sauri? Wani bawan Allah ne ya burge ni, aka tura a kai musu abinci, a kai musu abinci a rarraba wa jama'a. Yanda aka tura sai ya ga waɗansu ‘yan buhuna babu a ciki, babu a ciki. Kai wanda kuka ɗauko, ina kaza, ina kaza? Suka ce haka haka aka bamu. Eh, ya ce to shi kenan. Ya ce ga mukullin store, da Allah in na dawo gobe dai a samu wannan cikon biyun da babu su, da Allah a same su kafin dai a fara bincike. Ya ba da dai key ɗin store, ya ce mu tafi sai da safe. Ya ce don Allah in an gano yadda wannan ɗin dai yayi, ko kafa biyu yayi ko menene, a buɗe mai store ya zo ya shiga da kanshi kawai, ya hau kawai sauran buhunhunan ya zauna, a same shi dai. Ina fata an gane ko? Yawa, ya ce ko kuma rai ya ɓaci, abin da ya kawai ya je. Kuma da yardan Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya karɓi kiwo gari ya buɗe ya ga buhun da suka tafi ɗin sun dawo.
Sun je.
Ina fata an gane ko? Yawa, to kaga irin wannan, maimakon mutum ya riƙa roƙon wa kanshi bal Allah tsine ma wanda ya ɗauka ya rugurguza shi, amma dama ya dawo da shi kawai a ɓoye ya aji. Yanzu gashi an kama shi kuma ya roƙon ma kanshi bala'i, ya roƙi Allah tsine mai, ya la'ance shi, ya rugurguza shi. To ɗan adam haka yake, haka yake. Wani sa wanda yake mai tsanantawa ɗin sai ka samu ɗin unfortunately shine. To me yasa duk wannan? Me yasa duk wannan? Kuma in an tashi ka ji wai akasi aka samu, a'a sharrin shaiɗan ne, a'a wani abu ne ya overcoming, wani abu ne ya sha hankalin shi a lokacin. Allah jikan Allah yadda da wata DCO ko DPO ce aka taɓa yi. Wani matashi ya yi ma wata fyaɗe, aka kai shi wajenta. Bayan an masa bulala ya ce shaiɗan ne, ya ce ina shaiɗan ɗin yake, kai ni gidan shi da ya saka kai ɗin, ba ni numban wayan shaiɗan ɗin da ya sa ka ɗin kai ɗin, komai shaiɗan, komai shi, ina kuka gamu, ina gidan shi, ina namban wayan shi, haɗa ni da shi shi ma. Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanati laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Ku nemi gafaran Allah mana, gafaran ita ce tuba. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran. Abinda Annabi Nuhu ya taya wa mutanensa da suke shirka, yursilis sama alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Qalu, da buɗan bakin su sai suka ce me? Suka ce qalu tayyarna bika, ai mu mun camface ka, mun riga mun camface ka, wa biman ma'aka, da waɗanda suka yi imani da kai, ku shu'umai ne, Duk bala'in da yake shafan mu a ƙasan nan da babu shi sai da kuka zo da cewa wai allolinmu ɗin nan ba su da amfani, a bar su, a yi condemning ɗinsu, a bauta wa Allah shi kaɗai. Shi yasa duk bala'in da yake samun mu, ku kuka jawo mana shi a ƙasan nan. Saboda haka in ana son ƙasan nan ta dawo normal, arzikinta ya dawo normal, komai zaman lafiya ya ɗore, ya dawo da ƙaunan juna, a zamanto united kai a haɗe kamar da. To gaskiya ku yi withdrawing daga da'awan nan da kuke cewa Allah ɗaya ne. Mu koma kawai yadda da ake da a bauta ma gumakan nan. Waɗannan da suka yi imani da kai yau gashi suna kallon mu kafirai, a janye wannan. A koma interfaith kawai. Abin da ke ɓata mana rai a daina kira zuwa gare shi. Shine ma'anan kawai. Shi zai ka zaman lafiya. Amma yanzu da'awar kaɗin na Annabi Salihu ta raba kai. Ta raba kai. Yanzu ga wani da wani suna gaba da juna. Wannan yana ce ma wannan ɗan mushriki, wannan yana ce ɗan tauhidi, ka kafurce a gumaka. Duk da'awarka ne, shi yasa shu'umancinka ne da da'awarka da jama'an da suka bi ka duk shi ya jawo mana wannan bala'in. Qala ta'irukum inda la, ya ce a'a, shu'umancinku da komai ɗinku dai munanan ayyukanku da kuke yi wa Allah shi ya jawo muku na shirkan nan. Tauhidi baya jawo bala'i a ƙasa. Bauta wa Allah shi kaɗai baya talauta al'umma, baya kawo talauci a ƙasa ko tashin hankali ko menene. Sam, haɗa Allah da wani ma shine ke fusata Allah ɗin. Can da aka ce Allah yana da ɗa bai ce takadu samawatu ya tafattarna minhu ba. Allah bai ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim ba. Ai shirka ita ce kullu ana provoking Allah, ana tabo Allah, ana fusata Allah. Ran da Allah ya waiwayi mutane shi yasa ake samun bala'i da sakamako. Amma tauhidi da abin da annaba suke zuwa da shi na addini ai shine gyara. Bal antum qaumun tuftanun. Mutane ne da kun fitinu kawai da bauta wa gumaka, an jarrabe ku kawai da bauta wa gumaka da aqidan shirka, an jarrabe ku da wannan. Na'am.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am, wa kana fil Madinati, a wannan garin na Annabi Saleh akwai tis'atu rahatin, waɗansu mutum tara irin manya-manyan nan waɗanda suke hana ruwa gudu a gari, manya-manyan masu mulki, manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan masu faɗa a ji, irin waɗanda suke kawo tsaiko, suke kawo matsala ga masu da'awa ko masu wa'azi, wanda su suna gani suna da fawa, suna da iko a kama mutum a kulle shi, a tsare shi, a ce an hana shi wa'azin, an sa doka an kulle shi. To akwai iri waɗannan manya-manyan mutane, su ne almala'u. Wa qala almala'u alladhina kafaru, manya-manyan masu faɗa aji. To akwai waɗansu mutane guda tara manya-manya yan faɗa aji a lokacin, kamar yadda Fir'auna yake gashi nan, ga Hamana, ga Ƙaruna, ga suwani, ga suwani a zamaninsa, duk yana amfani da su. Waɗannan mutane yufsiduna fil ardi, aikin su ɓarna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa taɓa gyara.
Qalu, sai suka ce, taqasamu, suka haɗu suka yi meeting, su waɗannan mutane tara suka yi meeting, suka rantse da juna, suka rantse, suka yi alkawari, suka yi wa junansu mubaya'a cewa za su tsara yadda za su kashe Annabi Salihu kawai a huta da shi. Me suka ce? Taqasamu billahi, suka rantse da Allah, suka yi yarjejeniya da agreement cewa lanubayyitannahu, wato za su bi duhun dare su mai kwanto su kashe shi kawai, wa ahlahu, da iyalansa gaba ɗaya, su gama da su, su gama da gidan. Kun san aiwa manzo Allah sassala wannan ko? Na'am, har manzo Allah ya sanya Sayyidina Ali ya kwanta a shimfiɗansa. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah ya sanya musu bacci, har manzo ya wuce ta tsakaninsu ya ɗebi ƙasa ya ta zubawa a goshinsu suna bacci, ya fice. To haka suke wa annabawa idan aka tura musu, fa fariqan kazzabtu wa fariqan taqtulun, su kashe wanda suke kashewa, wanda kuma suke ganin shi da ɗan gashi a ka, su su ƙaryata shi, su ce maƙaryaci ne kawai. To waɗannan wai za su yi masa haka, su mai kwanto, su bi duhun dare su kashe Annabi Salihu da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyihi, sannan in safiya ta yi gari, in gari ya waye, a ce ya subhanallahi, an kashe Annabi Salihu, ga iyalansa, ga 'ya'yansa an kashe su, wa suka sani, wa suka yi wannan aika aikan? Wai sai su faɗa wa 'yan uwansa na jini, waliyansa, 'yan uwansa na jini, su ce ma shahidna mahlakihi, mu wallahi tallahi ba mu shaida ba, ba mu san komai game da kashe shi da aka yi, kisan gilla da aka mai da iyalansa ba. Wallahi mu ba mu sani ba, ba mu da labari, ba mu da komai. Ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun, kuma wallahi wallahi iya iya gaskiya muka faɗa muku, ba mu sani ba, ba mu da bayanin ma kashe shi ɗin, kuma ba mu san waɗanda suka yi ba. Kun ga abin da suka yi plotting kenan, suka shirya. Allah ce wa makaru makaran, suka je suka yi mummunan abun nan makirci, mugunyar shawara. Allah ce wa makarna makaran, mu kuma sai muka maida musu martanin makircin su nan da suka yi, muka maida musu martani wahum la yash'urun. Su yi plotting su kashe shi, mu kuma mun shirya a wannan daren za mu halaka su, za mu saukar musu da azaba. Kafin masu ce za su aiwatar da nasu, already Allah ya ce mu mun gama namu tsarin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu rugurguza su, za mu halaka su a wannan daren. Shine suka shirya tsarin su, mu kuma already mun shirya namu ba tare da sun san da namu ba, amma mu mun san da nasu, in ji Allah. Fanzur, Allah ce sai muka halaka su, muka saukar musu da azaba da tsawa ta halaka su. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, Allah ce kalli ƙarshen makircin su. Su ne suka kwana a me? Su suka kwana a ciki, inji kafin su aiwatar da nasu, mu mun gama da su, in ji Allah. Anna dammarnahum, Allah ce mun dammara su, mun rugurguza su, mun dandake su, mun ninnike su, wa qaumahum, da mutanen su, ajma'in, gaba ɗayan su muka gama da su, in ji Allah. Babu ɗaya da muka bari, babu ɗaya da muka bari. To shi yasa zaka ga ɗan adam kana shirya yanda zaka ci mutuncin wani, baka san ashe kanka kake shiryawa ba, baka san abun zai koma maka ba. In ji Mamman Shata ne ya ce mai tona ramin mugunta ya yi mene? Ya gina daidai ƙorinsa. Yawa, wataƙila ya faɗa ciki, wataƙila ya faɗa ciki. Fatilka buyutuhum khawiya, Allah ce ku zaga cikin garuruwansu, ga gidajensu nan babu kowa, amma ga gidaje a tsaye, ga kujeru, ga TV yana kunne, ga abinci, ga komai, ga shi ga shi. Kai ka ce za ka kira mutum ya amsa, amma babu ɗan adam. Ga gidajen nan tsaf a tsaye, in ji Allah. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Me ya kawo musu wannan? Allah ce sakamakon kafirci da zalunci irin nasu. Inna fi dhalika la'ayatan, lalle wannan ya ishi mutane aya, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suka karanta, suka sani ko suka yi bincike.
Su mun gama da ɓangaren su. Ɓangaren shi Annabi Salihu da wanda suka yi imani da shifa, wa anjayna alladhina amanu, sai muka tseratar da, muka kuɓutar da waɗanda suka yi imani da Allah suka bi Annabi Salihu, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna tsoron Allah. Masu tsoron Allah da mumunai muka tseratar da su, ba abin da ya shafe su. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa in tattaqu wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Idan mutum ya tsoraci Allah, ya riƙe Allah, ya imani da Allah, duk makircin mai makirci, makircin kafurai da munafukai da mushrikai, wala ba zai taɓa shafan musulmai da musuluncin nan ba. In dai su suka riƙe Allah, suka tsorace su, suka yi imani da shi, duk abin da ake shirya ba zai same su ba. Domin abin da ake shirya an ai wallahu min wara'ihim muhit, Allah yana zagaye da su ai. Allah Ubangiji ya datar da mu. Mun zo inda ya dace a tsaya kuma a saurari waɗansu takardu a nan. Allah Ubangiji mana muwafaka. Ga takardu guda uku sun zo hannu. Takarda ta farko tana cewa, "Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, ina barar addu'arka da na ‘yan uwa musulmi bisa a basuka ko a bisa rasuwar mahaifiyarmu, mahaifinmu Alhaji Zubairu Aliyu Sambo ya rasu a Cairo ne ranar Juma'a." Babu shakka wannan dattijon makwabcinmu ne a nan, kuma malizimcin karatu ne wannan majalisin, malizimcin wannan majalisi ne. Yana zuwa da yaransa nan su zauna a yi karatu kowane lokaci tsakanin magariba da isha'i. Mu ma rasuwar ba zata ta mana, ran Juma'a Allah ya ɗauki ransa a can, kuma an masa addu'a, Allah ji kanshi ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya kyauta makwancinsa. Iyalai da ya bari da ‘ya'ya da waɗanda yake riƙe da su da yawa birjik, Allah Ubangiji ya zamanto gata a gare su, Allah ya zamanto khalifansa a cikinsu, Allah Ubangiji ya kula da su yanda ya kula da al'umma, yanda ya kula da musulunci, yanda ya riƙe ‘ya'yan waɗansu a gidansa. Allah Ubangiji ya kula da iyalansa, ya kula da ‘ya'yansa. Allah musu albarka, Allah sada shi da rahama da jannatul firdausi. Mu ma in tamu ta zo, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah jikan dukkan inda musulmi yake kwance, Allah sanya rahama a cikin kushewarsa. Allahumma amin. Assalamu alaikum malam, Ubangijin Allah ya sa ya ƙara maka lafiya. Malam, muna barar addu'a, Allah ya yi wa ƙanwar tsohuwa ta rasuwa, ƙanwar mahaifiyarsa, a jiya da daddare. Allah Ubangiji ya jikanta, Allah Ubangiji ya gafarta mata, kyauta makwancinta. Ina jin a ACP Balan ga wanda aka yi wa rasuwan ma kenan. Allah jikanta ranka dai, Allah gafarta mata, Allah kyauta makwancinta, Allah lulluɓe ta da rahama. Ina ji a Kano kenan kusa shine aka yi wa rasuwa. Allah Ubangiji ya jikanta, Allah rahama mata. Tambaya ta ƙarshe tana ce, "Assalamu alaikum, shin malam, idan mutum ya ba da zakka ya dace a yi masa godiya?" A'a. Kana so a sake baka kuwa? Kalla. Godiya kai. Mutum dubu nawa ne suke mabukata har ya kaya baka? Idan ya tsallake ka ya bama wani bata yi ba? Sai ka gode, ka ce na gode, Allah saka da alheri. Eh, ga jama'a can, amma ni aka abin nan, Allah saka da alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umurce shi ya ce, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ya Muhammad, ka ɗiba daga cikin dukiyoyin al'ummanka wata sadaka ta zakka, ka fitar musu, ka bayar da ita. Idan suka kawo maka ita, to ka musu addu'a ya Muhammad, ka ce Allah saka muku da alheri, Allah ya karɓa, Allah ya ninninka muku arzikinku, Allah ya tsare arzikinku daga halaka da musiba. Ya ce suna samun natsuwa da addu'o'inka ya Muhammad. So idan mutum ya zo ka ce na gode, Allah saka da alheri, Allah yalwata, Allah tsare, Allah ƙara abin nan bunƙasa dukiyar. Domin tutahirun tana tsarkake wanda ya bata.
Wanda ya ba da zakka tana tsarkake zuciyarsa, tana wanke masa zunubai, at the same time kuma tana zamanto garkuwa da dukiyan daga halaka. Mun sha gani a yi gobara a kasuwanni da yawa, shaguna su ƙone, ya kaga wani shago guda ɗaya ko guda biyu can ko wutan bata taɓa su ba, kuma duk inda yake zagaye da shagunan sun ƙone. Sai ka ji 'yan kasuwa da jama'a suna ba da shaida, wani yana fidda haƙƙin Allah, wani yana fidda haƙƙin Allah. In ka ɗauko dukiyar, in aka zo kan 'yan fashi, sai an gama operation sai ka zo ka wuce, ko kuma sai ka wuce a yi operation ɗin. Haka Allah yake yi. Ko dukiyan kafiri ne, Allah yana tsare ta. Ba don yana bashi, in yana da kirki yana taimakawa al'umma, sai Allah ya tsawaita rayuwan kafirin, sannan ya tsare dukiyoyinsu daga kidnappers da 'yan fashi don jama'a su daɗe suna mora, ya je kiyama kuma babu komai. Ladan shine Allah ya kare shi daga kidnapper. An taɓa dukanka a hanya? An taɓa kai ka daji? An taɓa buge ka da bindiga? An taɓa ajiye ka cikin ruwan sama? Ba mun ƙara maka ya kai biliyon kaza ba? Baka ci kaji ba, baka ci ba abin nan, shikenan ai. Yawa, azhabtum tayyibatikum kawai fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Shikenan, abin da za a gaya masa kenan. To a riƙa godewa, wala in shakartum la azidannakum, ko? Allah ma ya ce in ka godewa, in ka gode sai ya ƙara maka, ina ga ɗan adam. Yawa, Allah ya albarka. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi wa ƙasar mu Najeriya albarka. Fitinun da suka tashi a Gabas ta Tsakiya tsakanin su Iran da abin nan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo sauƙin. Allah Ubangiji ya ɗora azzaliman nan Amerika da Isra'ila. Allah Ubangiji ya nuna musu ƙarshen su. Allah nuna musu ƙarshen su. Allah nuna musu ƙarshen su. Allah karya su. Allah Ubangiji ya rugurguza su. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a waɗannan wuraren. Domin a azumi suka farwa al'umma. Kuma ya zamanto dalilin kuma ana buga har Saudiya, har su Kuwait, har su ina, al'umma suna azumi a far musu zulman wa udwanan. Allah Ubangiji ya nuna musu ƙarshen su. America taghat fil ardi, taghat Isra'ila fil ardi. Allah ya karya su, kuma insha Allah cikin gaggawa za a ga ƙarshen su. Idan aski ya zo goshi, gaban goshi sauri yake yi. To Allah Ubangiji ya sa ƙarshen su ne yake zuwa da yardan Allah subhanahu ta'ala. Kuma wannan fitinar, Allah Ubangiji ya sa kar ya shafi haji na al'umman duniya da za a yi bana, kar ya shafi aikin haji, domin waɗannan mutane suna targeting duk wata ibada mai albarka, ko su kai hari ana Makka, ko su kai hari ana azumi, ko kuma su kai su ci zarafin musulmi lokacin sallah, kamar lokacin da suka rataye Saddam Hussein, ana babban sallah suka rataye shi, an fita idi. Allah kaskanta waɗannan mutane, ya wulaƙanta su. Akwai wata banner za a ganta a nan, akwai ƙungiyar mata na Almanar Women Association da suke gina santansu a nan wajen Babban Saura, wanda ya haɗa da masallaci da wajen kwasa-kwasai da koyon dafa abinci da saƙa da duk wani abin da mata suke koyo, da wuraren lecture da wuraren counseling na aure da offices daban-daban daban. Sun samu fili a wajen, sun zai zane su, sun yi komai, suna neman taimako wa al'ummar musulmi. Akwai banner a waje, ga ta nan, za a ganta ta nan. To duk wanda Allah Ubangiji ya bashi iko ya sanya gwargwado, ga account number su a rubuce a wajen, Jaiz 0023960484 Da Allah a sa yana can. In sun gama neman nasu, za mu nemi namu. Akwai gini da ake a nan baya. Yawa, nan baya ɗin nan jikin wannan gini akwai makaranta a wajen. Ita ma duk wanda Allah ya ba da iko ya ji labari yana nan. Idan aka gama ta sai mu rushe katangan nan, sai a mai da shi makarantar yaran mata. Nan ɓangaren kuma yaran maza da menene, a zamanto an sanya su waje ɗaya da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Idan ka ji baka da shi, ka san wani wanda yake taimakawa ahalul khairi, ka turo su. A zo a duba, sai a haɗa ku da waɗanda suke kula da wannan ginin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.